Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda aka gama kes ɗin Shirem, inda ya kalawa matarsa Basma sharri. Inda kuma bayan ta zo ɗaki take ba Yaya Ahmad ajiyar ki. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Da daddare Momi ce a zaune a falon Abba sai Basma. Magana Momi ta shiga yi ta ce, "Basma, anya kina jin daɗin zaman da kike yi da Shirim kuwa? In yana yi miki wani abun ki gaya mun." Murmushi Basma ce ta ce, "Momi, ba komai." Kallanta ta sosai ta ce, "Basma, da ba kya ɓoye min matsalarki. Amma me yasa yanzu zaki ɓoye min?" Murmushi ta ce, "Momi na, ba komai fa." Murmushi kawai Momi ce ta ce, "To shikenan. Ki dai ƙara haƙuri, aure ba abun wasa ba ne, ibada ce ta samun aljanna. Sannan yana mai gargaɗin ki Basma akan kin amincewa da kika yi da shi a matsayin mijinki. Ina ganin shine dalilin da yasa ya ƙulla miki sharri. Don haka a kullun ki tabbatar kin bashi haƙƙinsa, mijinki ne kuma halas ɗinki ne. Na san ba kya son shi, amma ki san yaranki shine wanda Allah ya zaɓa miki. Na haka ki amshi ki sai Allah ya baki lada." Kuka Basma ta shiga yi tana cewa a ranta, duk yanda zan fahimtar da ku akan zamana da Shirin ba lalle wasu su gasgata ba, domin ya riga ya yi min mugun tabo wanda in na ma faɗa za a ce dan na kare kaina ne. Ba na so ku san komai yanzu sai nan gaba kaɗan a lokacin da kowa zai gasgata magana ta. A fili ta ce, "Insha Allah Momi, zan kiyaye, na gode da kika aminta da ni, kika bani yarda ki a lokacin da kowa ya ki yarda da ni. Momi na, Allah ya biya ki da gidan aljanna." Rungume ta Momi ce tare da sanya mata albarka. Washe gari su Basma sun fito za su koma Amerika, iyayen na suka kare musu nasiha. Sannan suka taho domin raka su zuwa airport. Basma ce ta tsaya a gaban Yaya Ahmad ta ce, "Yaya na, zan tafi na barku. Gaskiya zan yi missing ɗinku." Murmushi ya mata ya ce, "Kin sani kullum cikin missing ɗinki nake. Allah ya kare ki daga dukkan sharri da abin ƙi." Da Amin ta amsa, nan suka yi bankwana da sauran mutanen gidan. Ta ƙara sogun Abba sai ta rungume shi ta soma kukan shagwaba. Abba murmushi ya ce, "Kun Basma ai bata kuka. Don haka ta daina bata hawayenta. Abbanta kullum yana tare da ita." Murmushi ta na jin daɗi ta ce, "Abba, ka daina fushin da ni?" "Kwarai kuwa, baki ga yau rakiya har da ni ba? Ai na wuce tun jiya. Abanki ba zai iya dogon fushi da ke ba, don haka ki kwantar da hankalinki, abanki na son ki." Murmushi ce ta ce, "Na gode abbana." Bayan ta yi sallama da duk family ɗinta suka wuce suka shiga jirgi, tana ta waigensu, tana daga musu hannu. Suna shiga jirgi ta fashe da kuka mai tsanani. Tsanar Shirem ta daɗa a ranta. Ayyana irin abin da za ta yi masa ta rama abin da ya mata dai. A haka bacci ya kwashe ta. Sai da jirgin su ya sauka ta farka, haka suka wuce gida tsakaninsu ba in ba mm. Suna isa Safina ta rungume Shirem cike da farin ciki. Ta ce, "Mijina, na yi kewarka, da fatan babu wata damuwa." Murmushi ya ce, "Babu." Cikin tsokana Basma ta ce, "A cici baki ganni ba ne? To na dawo, sai ki haƙuri, a da ki bata ci ba." Ɗaure fuska ce ta ce, "Ni fa bana son rashin kunya, wace ce a cicin?" Dariya Basma ta kwashe da ita, Shirem ya yi mamakin ta yayin da ta saki kamar ba ita bace ta gama kuka ɗazun. "Haba Anti Safina, me na ɗaukan wuta? Ni fa ba ruwana da faɗa yanzu. In za ki sako mu shirya, ki sako." Murmushi Safina ta yi ta kalli Shirem ta ce, "Hala an zane ta sosai shi yasa ta koyi ladabi." Murmushi ya bai ce komai ba. Wasu mata ce, "Ni dai bari na je ne wanka sai na zo mu yi hira. Dan na ga surutun ki zai hana ni yin abin da ya kamata." Tana gama faɗa haka ta yi gaba abinta tana dariya. Sakin baki da suka yi suna kallon Basma. Zama Shirim yayi ya ba mu Safina labarin komai. Murmushi ce ta ce, "Lalle ka ce abin ya so ya jawo damuwa. To Allah ya kyauta, shi yasa na ga Basma ta sauko." Shirem ya ce, Tunda ta sauko ke ma sai ki sauko a zauna lafiya. Ni ba gaskiya dama ina son Basma. Kawai dai bana son ɓacin ranki ne." Ɗaure fuska Safina ta ce, To ai sai kai ta santa mana, sai me? Murmushi ya miƙe ya bata wuri dan ya san ya tsokano faɗa. Basma tana gama shiryawa ta fito falo. Dambun nama ta ɗebo a plate da yawa tana ci. Zama ta akan kushin ta ce, "Anti Safina, ga dambun nama, ko zaki ci?" Galla mata rara ta ce, "Ki zauna a gun sai ki ta ci. In kin gama ki zuba sauran a duk inda kika ga dama, ni bana ci. Kina son na ci ne ki asirce ni?" Dariya ce ta je kusa da ita ta ajiye plate ɗin ta ce, "Mai da wukar. Gashi nan ki ci, ni bari na shiga kicin na ɗora mana abinci. Dan yanzu ba zan yarda koko suna yi mana girki ba." Safina a sakin baki ta ce, "Ikon Allah, wasu ma an girma an yi hankali." Jiyawa ce ta ce, "Haba Anti Safina, me kika mai da ni ne? Dama can da girma na." Dawowa ce gab da Safina sai ta ɗauke ta hoto a wayarta tana cin dambun nama. Hasken wayar ya sa ta ɗago ta ce, "Kambu, ɗauka ta kike ko?" Dariya ce ta ƙara ɗaukan ta sai da ta mata kala biyar sannan ta yana ta ce, "Zan ajiye miki da yankin haihu na nuna miki a lokacin da kike kwaɗayin dambun nama." Tana gama faɗan hakan ta shige kicin ta bar Safina cike da mamaki. Tana shiga kicin ta tsaya ta zaɓi hoton da Safina ta fito sosai a ciki sai ta goge sauran. Kyakkyawan murmushi ta yi sai ta shiga ɗora abincin dare. Bayan sallar isha'i su Shirem ne zaune a dining. Safina na gefen damansa, Basma na ɗaya gefen hagunsa, suna cin abinci da Basma. Jalof ɗin kuskus da hanta wanda ya ji kayan lambu sai farfesun kayan ciki da kuma lemon kwakwa wanda ya sha madara. Santi dukan suke yi amma banda Basma da ke ta musu dariya. Tashi je ta shiga ɗaukan su hoto, ta ce, "Gwaran ɗauke ku a riƙa kallon lokacin da kuke santin abinci na na farko da kuka fara ci." Ba su kawo komai a ransu ba sai suka yi ta dariya. Basma murmushi te kawai, ita kaɗai ta san me take kimtsawa a ranta. Bayan sun kammala cin abincin suka koma babban falo suka zauna. Ya Shirin ya shiga yi musu bayani. "Safina da ke Basma, duk ku matana ne, ina so mu manta rayuwar da muka fara a baya. Mu dawo mu soma rayuwa ta aminci da juna. Basma, ki yafe min musguna mikin da nai. Sannan na gode da kika rufa min asiri akan aure na da Safina da kuma abin da ne miki. Ke Safina, ki ɗauki Basma a kanwarki, ke kuma Basma ki ɗauki Safina a matsayin yayarki. Dan Allah miki yayi bata wa juna rai. Dan haka yanzu zan raba muku kwana. Ke Basma, tunda na aure ki ban taba kwana a ɗakin ki ba. Dan haka zan yi miki sati ɗaya na amarcin da ban yi ba. Ke kuma Safina sai ki yi haƙuri, in na gama kwanakin sai na riƙa kwana biyu a kowane ɗaki. In kuna da magana sai ku yi." Safina ce ta ce, "Ba komai Shirim, ni ma na yarda. Na yarda makaman yaƙi na, na ɗauki Basma ƙanwata. Na haka na yarda kai mata kwanakin amarcinta." Basma kuma ta ce, "Na gode ya Shirim, na gode Anti Safina. Sai dai zan nemi afuwa ku akan cewa yau ba na sallah kuma yau na fara. Kuma ina yin tsawon kwana 6 kafin na gama. Na haka ne zai hana ka riƙa kwana a wurin Anti Safina? Idan na gama sai kai min kwana amarcin. Daga nan kuma sai a saita sauran ranakun." Tana gama magana ta sunkuyar da kai ƙasa alamar jin kunya. Dariya duk suka yi. Shirin ya kalli Safina ya ce, "Me kika ce game da bayanin Basma?" Murmushi ta ce, "Sai abin da kace tunda kai ne mai gida." Dariya ya ta jin daɗi ya ce, "Shikenan, mun karɓi uzurinki. In ya so bayan kwana 6 sai ki amshi girki." Farin ciki ne ya lulluɓe Safina domin dama ba ta jin za ta iya kwana ita kaɗai a ɗaki. Nan dai suka shiga hira, Basma ta miƙe ta ce, "Bari ne mana selfie." Sai duk suka miƙe suka shiga ɗaukar hotuna. Wani ta ɗauki Shirem da Safina suna dariya ga ƙaton cikinta ya fito. Wani yana rungume da Safina, wani kuma su duka ukun suke selfie ɗin. Wani kuma Safina ta jingina da Basma. Bayan sun gama, Basma ta yi musu sallama ta wuce ɗaki. Su ma ɗaki suka wuce domin shirin yin bacci. Basma tana shiga ɗaki ta rufe da ki, tsalle ta akan gado ta kwanta tare da yin murmushi. Can kuma sai ta fashe da kuka. Da misalin ƙarfe 3 na dare, Basma ta tashi ta gabatar da sallar nafila. Addu'a ta da neman yarda Allah kan abin da take shirin yi. Haka ta zauna ta yi tasbihi har gabanin sallar asuba, sannan ta ƙara yin alwala ta raka'atan alfajir. Sannan ta gabatar da sallar asuba.
Azkar ta yi ta tashi ta naɗe sallaya, idan ta rufe ta faɗa gado. Murmushi ta saki yaran ta ce ashe ma ya Shirin mugun wawa ne. Da na san haka yake da sauƙin kai, da tuni na san abin yi. Wasu ɗauka da gaske ba na sallah. Kana tunanin cin zarafin da kai min da sharrin da kai min? Ka sha ni basilla? Wallahi sai na ɗauki bansa mafi muni a gare ka, azzalimi kawai. Tsaki ta ja ta gyara kwanciya cikin kankanin lokaci bacci mai nauyi ya gaba da ita. Sai ƙarfe 10 na safe ta farka, wanka ta shirya cikin riga da siket English wears. Ba wani make up da ta yi. Fitowa ta yi ta ga siya Shirim suna karin kumallo. Murmushi ta sakar musu ta ƙarasa wurin ta ja kujera ta zauna. Gaishe su ta yi suka amsa cikin kulawa. Ta ce ku yi haƙuri na makara ban tashi da wuri na haɗa mana breakfast ba. Murmushi Safina ta ce Basma kenan. Kar ki damu ai ni ce da girki. Na sa kuku ya haɗa mana tunda ni gaskiya bana girki. Basma har ta kai hannu za ta jawo flas ɗin abincin ta janye hannunta jin Safina na faɗin kuku ne musu breakfast ɗin. Da sauri ta ce gwara ma da ban zuba ba dan ba zan iya cin girkin su ba. Miƙewa ce ta wuce ɗaki, shi da Shirim sauraron su yake yana kai loma abinci. A ransa yana yaba wa Basma yadda take ƙoƙarin yin abinci da kanta duk irin matsayinta da take da shi na 'yar shugaban ƙasa. Amma ita Safina ba 'yar kowa ba sai iya yin tsiya. Kila ma bata iya ba ne dan shi bai taɓa cin girkin ta ba. Maganar Basma ita ce ta dawo da shi daga zancen zucin da yake yi. Ta ce ya Shirim bari na je na ci abinci. Kallon ta ya sama da ƙasa ya ce amma kin san yanzu ba zan yarda da wannan fitar taki ba ko? Marara ce fuska ce ta ce ya ta kawai kawai zan yi na dawo. Daure fuska ya ce ni ba wai fitar ba ne damuwa ta, kawai bana so ki haɗu da ɗan iskan saurayin ki ɗin nan ne. Idan Basma ne ciko da kwalla ba ta ce komai ba sai ta juya za ta koma ɗaki. Dakatar da ita ya ce ki je amma na baki minti 30, in kika bari ya wuce to kin fi kowa sanin hukunci na. Ba wai na bari ba ne, sanyi kawai nai. Bata tanka mishi ba ta wuce abinta tana kisma abin da za ta aikata mishi. Tana fitowa studio ta wuce wayarta ta ba su ta nuna musu hotunan da take so a wanke mata. Tana gama musu bayani ta wuce siyan abinci. Cikin sauri ta da ta ba su kuɗin su ta karɓi hotunan da wayarta ta adana su a jaka. Sannan ta fita cikin sauri. Taxi ta tara ta sauke ta a gida ta shiga da sauri. A falo ta tadda su. Sannun ku da hutawa ta ce sannan ta nufi ɗakinta. Ya Shirim ne dakatar da ita. Dam ta ji gabanta ya faɗi amma sai ta dake ta jiyo. Kallon ta ya ce amma kin san kin ɗauki kusan minti 40 ko? Daga siyan abinci shine zaki ɗauki wannan lokacin? Maraya ce fuska ce ta ce haba ya Shirim, ka san ƙasar nan ba fa Najeriya ba ce, duk yanda na tadda layi sai an sallama wanda suka riga ni kafin a bani. Su ba ruwansu da cuwa-cuwa, kuma ba da motar gida na fita ba, taxi ce. Kallon ta ya taƙaice sannan ya ɗauki telefon ya kira masu gadin gidan tare da dukkan ma'aikatan gidan. Bayan sun soyo ya nuna masu Basma, kar ku sake ku bar waccan ta fita a gidan nan sai in na ba ku izini. Duk wannan bayanin a cikin harshen Turanci yake musu. Sai girmama suka amsa masa sannan ya sallame suka fita. Miƙewa ya zo inda ta tsaya sannan ya amshi ledar ta gawe ɗin ya ce mu je na taya ki ci. Gabanta ne ya shiga dukan uku uku. Burinta kar ya buƙaci ganin abin da ke cikin jakarta. Haka suka jera suka shiga cikin ɗakin. Safina wani bakin kishi ne ya turnike ta, tsaki ta ja ta ce ni san bana burin wata mace ta rabu Shirem, amma shegiyar yarinyar nan ta zame mini karfan kafa. Bari mu koma Najeriya sai na raba wannan auren. Da in ba haka ba, Shirem ya same ta kashi na ya bushe dan na shiga uku. Da ni da banza duk ɗaya ne a gunsa. Miƙewa ce ta wuce ɗakin ta cike da damuwa. Suna shiga ya binciko ta tsorace ta kalle shi. Jakarta ya amsa, ai Basma da ta fara yi a cikin ranta domin ta gama tsorata. Duk tunaninta buɗe jakar zai yi. Da mamaki sai ta ga ya ajiye a kan dressing mirror ɗinta. Wata ajiyar zuciya ta saki a hankali. Dawowa ya wurinta hannunta ya kama suka zauna kan kujera. Jawo ta ya kan jikinsa wanda har tana jin saukar numfashinsa a gefen kuncinta. Juyo da fuskar ta ya suka kalli juna, ido cikin ido. Kallon ta yake yi, ita ma kuma kallon shi take yi. Shi kallon so yake mata amma ita ta tsana ce a ƙwayar idonta. Domin kwata-kwata bata taɓa jin son Shirem a cikin ranta ba.
Jawo ta ya rungume ta a jikinsa. Wani irin baƙin ciki ne tokare mata a ƙirji. Shiru ta yi, kuka yana taso mata, amma don kai ya gane sai ta shanye kuka. Sai da ya kusan minti 3 a haka tukunne ya sake ta. Daga yanzu wannan shine irin hukuncin da zan miki in dai kika saba wa umarni na. Sai ya sa kai ya fice ya bar mata ɗakin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.